Ɓangare na hasken shi dutsen ya tarwatse gaba ɗaya. Annabi Musa ya faɗi ya suma. Bayan ya tashi ya ce, tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, ni ne farkon mummunan da zani tabbatar da cewa lalle a nan duniya ba za a ganka ba. In yes ka zo ka ce mana ana ganin Allah a duniya, wannan wani irin zance ne wannan? Wallahi littafan shi ba abin da ke cikin su sai sharri da fitina da kafirci da shirka. Ina da littafi na shi wanda na mallaka a hannuna sun kai biyar ko shidda. Wallahi inda zaka karanta za ka yi mamaki. Kuma su mabiyan in su da Allah su ce ma malaman su su karanta musu wannan littafai, wallahi da duk musulmta za su bar addinin Tijaniya. Bari ba ku wata kissa da in ya sai kawo a cikin littafin shi, wallahi za ta ba ku tsoro. Na da Allah haƙuri, ita ce ta ƙarshe wannan. Inyas yana so ya nuna falala ta ɗariƙar Tijaniya. Ya ce akwai wani sarki, babban sarki ne a wani lokaci nasu. Ya ce ya mutu amma ya shiga aljanna. Sai ya ce amma ku sani ba musulunci ba ko imani suka sa ya shiga aljanna. Sai ka tambaya, to me yasa ya shiga aljanna? Inyas ya ce ya shiga aljanna ne saboda ya sadu da wata mata ta ɗariƙar Tijaniya. Ka yi ga wata aljanna ce ta mazinata, ya uwa musulmi? Ka taɓa jin aljanna mazinata? Da dama daga cikin mutane wallahi ba su san Inyas ba. Shi yasa na ga dama ce in gama mutane gaskiya. To wannan shine abin da suke kiran mutane zuwa gare shi. Shine kaga suke kiran mutane zuwa gare shi. Shine kaga ana tsarkake shi, ana mishi taskiya a duk duniya ga mabiyan shi. Wallahi ba abin da ya gina ma al'umma sai sharri da fitina da kafirci. Ana nuna min lokaci yayi. Abin da muka faɗa daidai Allah sa mu yi tarayyar ladan shi. Kuskure ko abin da ke kama da haka Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Amma ina so ƴan uwa, akwai wani kaset, wata lakca da muka yi akan Sheikh Ibrahim Inyas, kusan tana ɗaukan awa 1 da minti 40. Wadda lakcan muka sa mata taken Sheikh Ibrahim Inyas a kotun musulunci. Da Allah ina fata 'yan uwa su same ta, su duba ta. Wallahi bayanin da aka yi akan Inyas bayani na insafi, kuma muhadara ce mawdu'iyya, babu wani abin da aka makala mashi a matsayin ƙarya a ciki. Shi yasa lokacin da muka yi ta muka samu matsaloli tare da wasu 'yan bid'a, suka yi ta mana hayaniya cikin wannan a wannan lokacin. Abin da muka gaya musu, muka ce abin da muke biye ku bashi, ku fito ku ce abin da muka faɗa ƙarya ne. Billahi lazi babu wanda ci ƙarya ne. Saboda mu mun san bus isa su ƙaryata ba. Sai wani shirme suke cewa wai ba mu iya gane wai larabcin Inyas. Ya ba mu iya gane shi? Aka gane Alkur'ani mai girma, aka gane sunnonin manzan Allah. Na rantse da girma Allah, shu'ara na jahiliya kai bai sai almajiranci ƙarƙashin su ba Allah. Ana nuna mu lokaci ku.